Sunana ne Faman mai kashewa da kunnawa, masoyi ga shugaban ƙasar Nijar. Ina jinjina ma shugaban ƙasar Nijar ba don komai ba saboda aiki a bisa adalci da kuma son al'ummarsa. Jinjina ga shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani, ina jinjina maka. Sannan kuma zan jinjina ma Prime Minister Lamine Zeine, sannan kuma zan jinjina ma General Tumba, sannan kuma zan jinjina ma Colonel Abubakar Mai Daji. Wayannan bayan Allah suna abubuwan da ya dace, sannan kuma muna ƙara jinjina musu saboda sun yi aiki a bisa gaskiya da riƙon amana. Sannan kuma al'umman Nijar, talakawan Nijar suna alfahari da CNSP. CNSP amana ne, kuma mu muna goyon bayan CNSP har gobe har jibi. A matsayina na NEPA mai kajar kunnawa, ni ma ina jinjina ma CNSP. IAS, jinjina a gare ku. Wayannan mutanen guda uku dole ne mu yi alfahari da su.
Assalamu alaikum. Dan arewa Nigeria, bawan Allah. A cikin ƙasar shi, gefen shi, shi ya yi arziki, amma kuma bai ci amfanin arzikin shi nan ba. Dan arewa Nigeria, bawan Allah, yawancin masu mulkin Nigeria da yawansu 'yan arewa ne, amma ba su amfanar da ɗan arewacin Nigeria ba. Ɗan arewacin Nigeria ya fi kowa addini a cikin Nigeria, amma sai ya zamanto kuma sarakan gargajiya da maluma addinin da su ake haɗa baki ana cutan ɗan arewacin Najeriya. Ɗan arewacin Najeriya, bawan Allah, wanda suka yi karatun a ciki, zaka gani su ma kawai gyara kansu suke. Ɗan arewacin Najeriya idan ya samu wasu activist wanda sun hito suna magana don su kare shi, sai ku ga ɗan arewacin Najeriya an sa shi yana zagin wa'innan mutanen. Mun ga misalin Ɗan Bello da sauransu. Ɗan arewan Najeriya wanda suka hisan mushi alheri mutanen Nijar ne. Yanda mu 'yan Nijar muke so ma ɗan arewan Najeriya da alheri na cewa muna tare ne, na cewa mu kama tare mu kare ƙasashenmu, mu kare al'adunmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai aka koya ma ɗan arewacin Najeriya, aka nuna mashi da cewa 'yan Nijar raina su za ka yi. Sai ya zamanto wanda ya yi kusanta da ɗan arewacin Najeriya, an koya ma da ɗan arewacin Najeriya na cewa ya raina shi. Ɗan arewacin Najeriya yanzu shi yau ya rasa ina yake. Shi ba ɗan Nijeriyan ba ne cikakke, tun da Nijeriyan ba ta ba shi haƙƙin shi. Ƙasashen makwabtan da zai iya mu'amala da su, su kansu ya raina su, yana ga ba zai iya yin mu'amala da su ba don ya gyara kanshi. A yau dai a West Africa babu abun tausayi kamar ɗan arewacin Najeriya. Kuma inda ɗan arewacin Najeriya bai tashi ya kama ma kanshi ba, ya riƙe mutuncin shi, ya gane da cewa su wane ne masoyan shi, su wane ne maƙiyan shi, to arewacin Najeriya kullum cikin wahala za su yi, cikin talauci, kuma za su zo suna gani ana kwashe musu da arziki, amma su kuma ana barin suna rayuwa cikin talauci, cikin jahilci, kuma a samu su kabilanci su ki juna. 'Yan arewacin Najeriya, ya kamata ku farka, ku farka daga abin da kuke. Mu 'yan Nijar, mu 'yan Nijar, yana mana zahin abun da ake ma 'yan arewacin Najeriya, tunda mun yarda da cewa mu 'yan uwa ne, mun yarda da cewa alheri ga ɗan arewa Najeriya alheri ne ga ɗan Nijar. Kar ku yarda wai wai a sa muku rena ɗan Nijar kinnan. Wallahi da mu da ku uwa ɗaya uba ɗaya ne. Ku zo mu riƙe kanmu, mu kama kanmu. Idan kun ga wasu sun taso suna so muku alheri a cikin wajen ku, yau Ɗan Bello da a wata duniya ce Ɗan Bello yake wannan activism kin, wallahi ko shugaban ƙasa Ɗan Bello sai yayi. Kai, bari in muku dalla dalla. Ɗan Bello da ɗan Biafra ne yake activism da sunan Biafra, to wallahi sai kun ga ana kiran Ɗan Bello a United Nation, a European Union, don ya hito ya yi magana da haƙƙin 'yan Biafra. Amma da ke 'yan arewa ne yake kamawa, sai ya zamanto 'yan arewan da kansu su suke kaskanta da abin da Ɗan Bello yake. Ba shi kaɗai ba, da 'yan uwan shi wanda suna nan suna gwagwarmaya don ku 'yan arewacin Najeriya. Allah ya sa 'yan arewacin Najeriya ku gane da idan ba ku farka ba, idan ba ku farka ba, to ta ƙare muku. Allah ya kawo alheri a Nigeria, Allah ya kawo alheri a Niger, Allah ya kawo alheri a duka ƙasashe namu na Afirka.
An ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Mu a tunaninmu, duk wasu abubuwan da suke faruwa a Borno wanda ake kama matasa ana zuwa na kulle su, a sai gashi nan. Mu muna tunanin gwamna ne yake sawa ana yin wayannan abubuwan. To gashi nan bawan Allah nan mai suna Sayyid na Buba ya je ya sa an kama wannan bawan Allah saboda ya yi magana akan a taimaka a je a gyara wasu bangarori a Borno. To yanzu gashi nan ya je ya sa an kulle yaron nan. Ba abun takaici, abun baƙin ciki, ya je ya sa an kulle yaron nan da tutan Nigeria a jikinsa, da tutar Najeriya. Kaga ya ci mutuncin ƙasa, ya ci mutuncin yaron nan, abu biyu ya je yi. Saboda haka muna kira da babban murya, wannan bawan Allah mai suna Sayyid na Buba, ba abun da yake sai cin zarafin al'umma, ba abun da yake sai jin zalin al'umma, ba abun da yake sai cin mutuncin al'umma a jihar Borno. To saboda haka muna kira da babban murya. Mu abun baƙin cikin anan shine da ya je kulle yaron nan da tutar Najeriya, da tutar Najeriya je kulle yaron nan a cikin crack. Don Allah don Annabi, haka yake son ci gaba a jihar mu ko kuma a kasan mu? Don Allah da Annabi, ku duba wannan abu, ku taimaka ku yi share din wannan bidiyon. Duk abubuwan da yake faruwa a Borno, ga bawan Allah nan Sayyid na Buba shine yake kulle yara, yake sawa na kulle yara, kuma gwamna bai ma san abubuwan yana faruwa wasu. Saboda haka mu muna ganin kamar wasu abubuwan gwamna ne yake sawa a je a yi da sauransu, a sai wannan bawan Allah ne. Yanzu a taƙaice takaitawa, saboda maganganun da yaron nan yayi akan abubuwan da yake faru a Borno, wai yace wai sai an kai yaron nan kotu. An je an nemi alfarma a tabbatar da cewa an yi wani abu. Yaro ƙarami ne wannan. Sannan kuma yayi magana ne, ba wai cin mutunci yayi ba. Wanda ya kalli bidiyon yaron nan ya san me yaron nan ya faɗa na ci gaban jihar sa. Amma wai don Allah, Borno kenan baka da 'yanci, baka isa ka fito ka yi magana akan abin da yake damin jihar ka ba? Haka kawai shikenan, haka ake son ƙasa ya kasance? To Allah da Annabi, bayan Allah, muna roƙon 'yan uwa da abokan arziki a taimaka yi mana sharing wannan bidiyon. Sayyid na Buba ya kamata a kama shi saboda ya ci mutuncin ƙasa, ya ja kulle mana ƙasa a cikin station da uniform fa, da wannan fa, da tutar Najeriya fa ya je kulle yaron nan. Yanzu haka ake yi, haka za a ci gaba da kasancewa? Muna kira da babban murya gwamnatin Borno, a je a kama Sayid na Buba a kulle shi, sannan kuma a je a kai shi kotu saboda ya tabbatar mai, ya gaya mana me yasa ya je kulle bawan Allah nan da tutar Najeriya. Wannan shine sako na a matsayin ne ban mai kaja da kunnawa kuma dan gwagwar.